Musa Mai Sana'a ya ƙure wani ɗan jarida akan matan fim masu GLK. An yi hira da Fatima Usman Kinal akan Kannywood. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin, wato Musa Mai Sana'a, ana hira da shi a gidan talabijin. Inda wani ɗan jarida yake tambayarsa me yasa matan Kannywood ne suke hawa manya-manyan motoci banda maza. Inda ɗan jaridan nan ya ta so ya rufta Musa Mai Sana'a har ya kai shi da ya faɗi wata magana, inda Mai Sana'a shi kuma ya gano da cewa zai rufta shi ne, shi yasa shi kuma bai magana ba. Sannan za ku ji cewa an yi hira da Queen of the North, wato Fatima Usman Kinal, inda ta yi bayani akan me yasa ta bar Kannywood, inda ta ce ai ita yanzu ta koma ma harkar business, inda ma ta ce ai yanzu ma tana da foundation ɗinta mai suna Kinal Global Resources, inda ta ce suna yin harkar building da dai sauransu. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ne idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ka san ita rayuwa kowa da yanda Allah ya tsara wa kowane bawa rayuwar shi. Sannan ita gwagwarmayar rayuwa tana tafiya ce da yanayin rayuwa, so kullum rayuwa ba a rabo da gwagwarmaya. In ka gama wannan zaka fara wannan, in ka gama wannan zaka fara wannan. To alhamdulillah dai ga muna har yanzu.
So masha Allah. Fatima, mutane da yawa suna kallon ki a matsayin 'yar fim. Shin haka ne ko kuma a'a kawai ƙawaye kike da su a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa?
To, na yi fim lokacin 2019 zuwa 2020 haka. Na yi fina-finai akalla kamar guda biyar: akwai Fati, akwai Bana Bakwai, So da So, Matar Mutum da sauransu. So, tun daga lokacin dai around 2020 sai na daina yin acting ɗin fim. To, kuma gaskiya ina alfahari da fim, saboda fim shine ya taimaka min har na kawo matakin da na kawo yanzu, saboda da a ce babu fim ɗin mutane da yawa ma ba za su san ni ba.
So amma me yasa kika daina yin fim ɗin?
To ka san yanayin rayuwa, abubuwa suna canzawa. Ko da na ƙare makaranta ina yin fim, to ni ina sha'awar business kala-kala. So sai na zo na buɗe kamfani na na Kinal Global Resources Limited. Muna yin abubuwan interior decorations, muna contracts, muna abubuwan construction duka. To sai na zo na zama busy ina yin abubuwan business ɗina, kuma ga yanayin fina-finai yanzu kaga mostly series ake yi. Shi kuma series idan ka je zaka yi, zaka ga zai ɗauke ka wata ɗaya a location, wanda ni kuma kamfani na da nake ƙoƙarin na ga na gina ya kafu da kanshi yana buƙata ta fiye da ba zan iya bayar da wannan lokacin wa aikin fim ba. To sai na fi mai da hankali akan abubuwan business ɗina.
So amma mutane da dama suna kallon ki a matsayin 'yar kasuwa. So amma har yanzu ba su san menene ainihin kasuwancin naki ba. Masu kallo za su so ki bayyana masu ga irin kasuwancin da yake kamfanin ki kuma ga irin abubuwan da yake gudanarwa. Wataƙila hakan zai sa a samu kwastomomi.
Haka ne. To, da farko dai na fara da Kinal Collections, inda nake sai da kayayyaki irin na mata haka, atamfofi, laces, takalma da su jakankuna. To daga baya sai na zo na buɗe construction company, wato Kinal Global Resources Limited. To a wannan shi kuma muna abubuwan contract haka, irin supplying ɗin kayayyaki wa misali ma'aikata ko kuma irin kayayyakin office haka, kuma muna abubuwan interior decorations. Har kayan gini muna supplying, irin misali mutum yana aikin gini zamu iya mai supplying ɗin blocks, cement, yashi, ƙasa, gravels, duka komai. To kamfani na duka yana waɗannan abubuwan, kuma muna da akwai team ɗina da muke wannan ayyukan da su, idan a Abuja ne ko a Kano ko a ina dai, ko a ina mutum yake so a yi mishi supplying ɗin abu za mu iya yi mishi. Sannan kuma muna abubuwan interior decorations irin setting ɗin office haka, gidaje, gida ma in ba a ƙarasa ba shi ma duk muna iya mutum ya bamu contract mu ƙarasa masa. Sannan kuma bayan harkar deco da muke yi na cikin gida, muna yin na offices ma. To gaskiya muna yin abubuwa da yawa dai a Kinal Global Resources Limited.
Kace dai babbar 'yar kasuwa ce.
Ana dai ƙoƙari.
Kwangiloli kowanne ana yi.
Muna iya yi a wurin mu.
Yanzu idan gwamnati ta gani ta ce ga titi muna son a zuwa ɗan yi mana, ko ɗan wasu aikace-aikace wanda suka shafi gwamnati irin gine-ginen makaranta, duk kina yi?
Duka muna yi, har irin renovation na asibitittuka, mu kawo gadaje, fululluka, bedsheet, duka duka muna yin waɗannan abubuwan.
To amma wani irin ƙalubale kika fuskanta a harkar wannan kasuwancin naki?
To ka san shi kamar yadda na faɗa maka, kowane abu da zaka faro a rayuwa akwai ƙalubale kala-kala.
Sannan wasu lokutan zaka je a farko farko, kafin ya zamana cewar irin mun fara samun ayyuka a kamfanin, ya zamana cewar irin mutane sun san shi. Idan muka je muna neman kwangila, sai a ce wani aiki muka yi, sai mun presenting aikin da muka yi, kaza kaza kaza. Wani zubin ma ko mun nuna a waya irin abubuwan POP, irin fenti da muka yi, wasu ayyuka dai yan ƙananan ƙananan ayyuka da muka fara, mun presenting, sai a ga cewar irin kawai bai kai matsayin da za a bamu wannan aikin ba. To a haka dai muna dai ta turawa har Allah ya kawo matakin da muke yanzu.
So amma dama ba ku nuna musu irin sample ɗin da kuka yi na wasu ayyuka da suka gabata lokacin da za ku nemi irin wancan ayyukan?
Ai shi yasa nace maka a farko lokacin kafin ya zama na cewar mun yi ayyukan da muke da sample ɗinsu da zamu nuna mu ce mun yi. To in muka je neman aiki, sai a ce ai ana son a ga irin mun yi wani babban project haka, ko mun yi wa wani babban kamfani aiki, ko kuma wani federal government sun ba mu aiki ko wani abu. To an fi son irin a ga cewar akalla dai a cikin company profile ɗin kuna da wasu ayyuka manya-manya da kuka yi. To wannan shi zai determining cewar za a iya baku kwangila ko na misali za a iya baku mai yawa ko ba za a iya baku mai yawa ba.
Iya baku ba.
Yeah.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Musa Mai Sana'a ya ƙure wani ɗan jarida bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin, wato Musa Mai Sana'a, ana hira da shi a gidan talabijin, inda wani ɗan jarida ke tambayar sa me yasa matan Kannywood suke hawa GLK banda maza, inda Musa Mai Sana'a ya ƙure shi a nan take, inda ɗan jaridan na ya dinga masa tambayoyi, shi kuma Musa Mai Sana'a yana kakkaucewa. Masu sauraron mu, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da alama batun hawa jeep ɗin nan ba a wajen industry kadai ake magana ba, da alama har a cikin industry taku. Yaya batun yake? Ana zargin mata ne kadai suka fi hawa jeep, ku mazan ba a ganin ku a fankace fankacen motoci.
To ai duk duniya haka ta koma yanzu.
Saboda me?
Saboda jari hujja, capitalism, shi aka koma.
Kamar yaya?
To ai yanzu barin gaya ma, ko Larabawa yanzu, da ba za a ga Balarabiya mace a shaguna a Saudiya suna sai da abubuwa ba, amma yanzu shagon gwalagwalai duk su za ka riƙa gani. Signboard tun da aka kafa duniya dama mata za a gani. Za a sa balagaggen ƙato ne a jikin signboard, dole sai an ɗan jona da wani abu da zai ja hankali ko ɗaukakarsa ko kuma me, mata dai za ka gani.
Kenan kun fi biyan matan albashi mai tsoka ne ko manyan masu hira fina-finan akan takwarorinsu maza suke hawa waɗannan motoci, ko kuwa ya?
Allah ne ya ba su.
Ko baya ba ku maza?
Wallahi wani ko me zai, ko tsafi za ka yi, ko me za ka yi, in baka da rabo wallahi ba ka samu ba. Ni dai kawai haka zan musu kyakkyawan zato, ba zan ce wani abu suka yi aka ba su ba, saboda me? Ranar lahira ka Allah ya tambayan a ina aka yi, shi nake gudu. Ba zan ce wai wani abu ta aikata aka bata mota ba, kawai rabanta ne Allah ya za a bata, kuma kan a bata an ba wasu. Wannan kuma ya danganta da me kake. Wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Inda babu wannan tambayar ranar gobe da wani labarin za ka yi A misali wai abin da ka sani ai yanzu kana
Ya sai in sharri kake gani? A misali. Ai so kake in furta wani abu.
A kamar me?
To ai dole dan jarida na duk duniya sai ya rubuta ka.
A abin rubtawa kawai Zahiri ake magana.
To mu je. Eh, ku matan ku yan jarida ba sa hawan jifa-jifai, kai kana da jib?
Me ya kai ne?
A'a, to amma matan ku yan jarida dan Allah suna da motoci ko?
Ai dan aikin jarida ba aikin Aiki ne na wayar da kai misali.
Misali nake. Mu kuma aikin dulmiyar da kai muke kenan.
To wanne ne ake yi?
A misali duk layin mu ɗaya da kai.
Wani layi?
Jarida da fim.
To amma ku yan fim mafi wasu daga cikin fitattu masu faɗa aji su sun fito sun ce ba gudu ba ja da baya, ba faɗakarwa suke ba, neman kuɗi suke.
Kwarai kuwa.
To ta ina muka
Shi wannan wanda ya gaya ma haka, layin hakan ɗin ne daban nasa. Layinsa ne hakan daban. Kuma yana da gaskiya a wannan ɓangaren tun da shi haka ya gano. Misali ya ce shi neman kuɗi ike, ko ni ma neman kuɗin nake.
Ba faɗakarwa ba.
Neman kuɗi nake. In faɗakarwa ce ai zuwa za ka yi ka samu ƙur'ani ka kunna da wa'azuzzuka ka ji. Ni neman kuɗi nake yi nema.
Kai ma?
Eh.
Na.
Amma ga wanda kuma Allah ya sa ya ga wani abun na alheri na yi a ciki ya ɗauka ya amfana da shi, shikenan. Wanda ne na ba daidai ba kuma ya guje mar, to kaga ya ci riba da wannan.
Yawancin fina-finanka ana ganin kana faɗakarwa cikin hikima.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Musa Mai Sana'a ya ƙure wani ɗan jarida bayan ɓullar wani faifan bidiyon inda muka hango wannan shahararren ɗan Kano ɗin, wato Musa Mai Sana'a.
Inda wani ɗan jarida yake tambayar sa me yasa matan Kannywood ne suke hawa GLK banda maza, inda Musa Mai Sana'a ya ce shi dai ba zai ce komai ba, ba zai ce komai ba saboda bai san a inda suke samowa ba, sannan kuma baya so ranar tashin alkiyama Allah ya tsayar da su ya musu hisabi. Sannan kun ji cewa an yi hira da Queen of the North, wato Fatima Usman Kinal, inda ta yi bayanin akan yadda ta bar Kannywood, inda ta ce ai ta faɗa business ne. Sannan ta ƙara da cewa ta ma buɗe kamfaninta mai suna Kinal Global Resources, inda a kamfanin nata ma ake yin abubuwan building kamar su block, cement da dai sauransu. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.